Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ko da yaushe ke nake ta san gani, da inda babu ke waje to babu ni. A zuciyarki bani so a kada ni.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Khalifa ya ce wa Hindu yana jin yunwa, za ta iya dafa mishi jollof? Nan ta ce eh, za ta iya. Ta fita ta ɗaura dukkan abin da ya kamata. Tana yanka carrot ne ya fito ya tsaya yana kallonta. Daga ƙarshe ya karɓi plate ɗin da take yanka carrot ɗin ya fara yankawa shi ma. Jin da ya yi a jikinsa shi take kallo ya sa shi ɗagowa ya ce, "Ya aka yi, bai kyautu miji ya taya matarsa aiki ba ne?" Ta ce, "A'a, ya kyautu, kawai dai na ga baka saba ba ne, kuma ba na son ka ɓata kayanka." Lura da ta yi hakan ya ɓata masa rai ya sa ta cewa, "Gaskiya na ji daɗin zuwanka wallahi, domin kuwa hakan zai ƙara min kuzarin yin aikin nawa." Ta yi maganar don ta wanke masa zuciyarsa. Hakika abin da ta faɗa ɗin kuwa ya faranta masa rai. Haka suka ci gaba da yin aikin nasu har suka kammala. Ta zuba masa abincin suka zauna suna ci, yana ta faman yin santin abincin nata. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Murmushi kawai ya yi ya ci gaba da cin abincin har da limshe idanu. Ko da suka gama haka ta ƙara sake gyara gidan. Nan ya sa mata rigimar sai ya taya ta. To sai kuma Allah ya taimaka kiransa da aka yi a waya ya fita daga gidan, sannan ta ji daɗin fara aikin nata. Dan yana nan ta san ba wai wani aikin kirki zai bari ta yi ba, yana manne da ita ne kawai uwa super glue. Bayan ta samu ta idar da sallar isha ta yi saurin fitowa tsakar gida. Ta ɗauki bokitin ruwa ta shige wanka. Ko minti 20 ba ta yi da shiga wankan ba Khalifa ya dawo gidan shi ma. Don dama mominsa ce a ɗazun ta kira shi sakamakon a hanyar dawowarta daga unguwar da ta je motar da ta yi faci a hanya. Sai shi ne ya je ya ɗauko su ya dawo da su gida, ya tafi da makanike aka gyara. Shi ne dalilin da ya sa bai dawo gidan da wuri ba. Duk abin da ake yi kuwa hankalinsa na nan wajen Hindu. Don Allah Allah yake yi ya dawo gida. Yanzu haka dawowarsa kenan ya je gida ya yi wanka tare da ɗaukar wasu kaya daga cikin nasa ya yo gidan small dad ɗin nasa da su. Mamaki ya yi ganin bata cikin ɗakin. Ajiye kayan nasa ya yi a saman katifarsa ya fito tsakar gida. Ganin har sauran ɗakunan ya duba duk bata ciki ya sa shi tunanin to ina ta tafi ne? Jin ƙarar ruwa da ya yi ya sa shi tabbatarwa da tana ban ɗaki ne. Ɗaki ya koma ya cire kayansa tare da ɗaura tawul ya fito. Duk da ya yi wanka amma ya yi cikin ban ɗakin da nufin ya wanke matar tasa tas idan bata gama ba. Yana buɗe ƙofar daidai lokacin da ita kuma take ƙoƙarin ɗaura zaninta. Sai kawai ganin shigowar mutum ta yi. Har ta firgita tana shirin ƙwalla ƙara, ya yi saurin rufe mata bakinta yayin da ya matsar da bokitin da ke gabanta. A lokacin ne ta tantance Khalifa ne ba wani daban ba ne wanda ta yi zato. Kamar za ta yi kuka ta dube shi bayan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Da mutum fa a ciki, kuma ai da sai ka bubbuga kafin ka shigo ko?" Matsowa ya yi gabanta ya ɗora hannuwansa a saman kafaɗunta. Ya sauke idanuwansa cikin nata yana aika mata da wani hargitsatsen saƙo da yake neman kashe mata jiki. Har ta kusan yin baya uwa za ta faɗi. Ya yi saurin riƙo ta sosai ya tallafo ta a cikin jikinsa ya ce, "Bi sannu kada ki faɗi. Sannan kuma laifi ne don miji ya zo taya matarsa?" Kasa magana ta yi kawai ta hau bin jikinsa da kallo. Jikinta ya ɗan fara rawa-rawa ganin yanayin da yake. Shi ko daga ƙasan fararen kyawawan ƙafafunta ya ɗauko kallonta har zuwa dogon wuyanta, sannan ya sauke idanuwansa a kan ƙwayar idanunta. Sannan ya ce, "Kin gama wankan ne?" Ya yi maganar yana sake bin jikinta da wani kasalallen kallo. Da ƙyar ta samu ta haɗiye wani yawu mai ɗumi a cikin maƙoshinta, sannan ta gyaɗa masa kai alamun eh. Ya ce, "To shi kenan." Babu zato ta ji ya sungume ta. A haka suka baro ban ɗakin, babu inda ya yi musu masauki sai saman katifarta. Ya kwantar da ita yayin da ya ɗaura mata nauyin ƙirjinsa a saman nata yana kallon fuskarta da har lokacin akwai sauran laimar ruwan wanka a jikinta. Ita ko sai ƙoƙarin gyara zaninta take da ya ɗan ware kaɗan daga gefen jikinta don har gefen cikinta ya ɗan fito waje. "Za ki ci abinci?" Cikin sauri ta girgiza masa kai don gaba ɗayanta a tsorace take da shi a yanayinsa da ta gani. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Na ci abinci."
Yanzu ka bar ni na shafa mai a jikina. Please doctor, bacci nake ji. Juya ta yayi ya koma ƙasa yayin da ita kuma ya maido ta saman ƙirjinsa. Jin da yayi ta fara nishi alamun yayi mata nauyi. Yauwa, ni ma bana jin yunwa, sai dai taki my lollipop. Yayi maganar tare da kashe mata ido ɗaya. Da sauri ta kau da kanta a cikin wata masifaffiyar kunyarsa don ta gane inda zancen nasa ya dosa. Ji ta ya ci gaba da cewa, batun shafa mai kuma ki bar shi kawai, a haka nake son ganin ki matata. Haka dai Hindu ta haƙura saboda ta ga Khalifa ba zai ƙyale ta a wannan lokacin ba. Cikin matuƙar so da ƙauna ta ba da kai bori ya hau. Ko da gari ya waye yana kai wa su Baffa abinci, bai zauna a asibitin ba. Duk da yana da tarin ayyuka, amma dawowa ya yi wajen lollipop ɗin nasa. Ya rufe gidan gam, nan suka ci gaba da soyayyarsu. Don dama za ni ce ta tadda mu je mu a tsakaninsu an yi daidai wa daida kenan. Cikin satin kuwa banda tsabar cin amarcinsu da suke yi babu abin da suke yi. Don tuntuni Hindu ta goge ta daina tsoron komai. Kankace me ma'auratan sun yi wani fresh abinsu, abin gwanin ban sha'awa. Yanzu kam ta kai ta kawo ko fita doctor zai yi da kuka Hindu take tisa shi a gaba, wai ita ba zai fita ba. Sai da ƙyar idan ya yi mata wayo da dabara sannan yake samu ya zille mata ya fita daga gidan. Yau kam ta kama Asabar, Hindu farin ciki kamar me, jin da ta yi ya ce ta shirya za su je asibiti wajen su Baba Ismail, daga nan kuma su wuce Zaria gaisuwa. Cikin wani dark blue ɗin lace mai ratsin fari, ɗinkin riga da zani ne. Hakika ba ƙaramin kyau ta ƙara ba lokacin da ta ɗanɗasa ɗaurin ɗankwalinta. Idanuwa kawai Khalifa yake binta da su, sanda ta yane kafaɗinta da wani farin mayalwacin gyale mai adon duwatsu gefe da gefe. Ɗan dukawa ta yi, ta ɗaga masa gira ta ce, "Ya dai yallaɓai, irin wannan kallo haka uwa za ka cinye ni?" Saki ajiyar zuciya ya yi cikin sake dubanta. Ya matso da ita jikinsa, ya jawo mayafin ya ɗora mata shi har saman kanta. Ya saki numfashi sannan ya ce, "Ina son ki matata. Kina da kyau sosai." Lamshe idanuwa ta yi tare da zagaye bayansa da hannuwanta, ita ma ta ce, "Ni ma ina son ka mijina." Murmushi suka yi gaba ɗayansu. Sun jima a haka sannan ya jawo hannuwanta suka fito waje suka shiga mota zuwa asibiti. Tuƙi yake tana gefensa zaune, kaɗan-kaɗan sukan juyo su kalli juna su yi murmushi. Hannunta da nasa na saman cinyarsa ya haɗe su waje ɗaya yayin da yake driving da hannu ɗaya. A hankali ta zare hannunta daga cikin nasa. Suna cikin tafiya cikin shagwaba ta ce, "Ya kamata mu yi wasu Baba Yawale tsaraba. Kar mu je musu haka ko?" Ta yi maganar tare da yunƙurowa ta wani tallafo jikinsa da hannunta. Sauke wata ajiyar zuciya ta ji yayi mai ƙarfin gaske tare da jan wani dogon numfashi. Sannan ya kalle ta tare da saka hannunsa a bayanta yana murza bayanta a hankali. Ita ko sai shagwaba kawai take zuba masa kala-kala gami da sangarta. Gyara mata zama yayi a jikinsa. A haka ya ci gaba da tuƙin wanda lokaci zuwa lokaci yakan juyo ya kalli kyakkyawar fuskarta. Har dai suka isa wani katafaren kanti wanda babu abin da ba a sayarwa a cikinsa. Ganin ya fita daga motar ne bayan ɗago ta da ya daga jikinsa sannan ya zaunar da ita. Nan ita ma ta fara ƙoƙarin fitowa daga cikin motar. Aiko sai ji ta yi har ya rufe motar. Kallonsa kawai take ta cikin motar kamar mai shirin yin kuka. Gani ta yi ya haɗa hannuwansa waje ɗaya tare da kwantar da kansa a kafaɗarsa daga tsayin da yake sannan ya shiga shagon. Juya fuskarta ta yi gefe guda alamun ta yi fushi ta ki ƙara juyowa ma ta kalle shi. Ji ta yi wayarta da ke cikin jakarta ta ɗau ƙara. Da kallo ta bi jakar don da har ba za ta duba ba sai kuma ta yi tunanin wataƙila ko mama ce. Don haka da sauri ta zuge jakar tata kafin ta fito da wayar kiran ya katse. Shi ma kuma na biyun da ya fara yana shirin katsewa. A nan ne ta samu ta ɗaga wayar ba tare da ta duba mai kiran ba. "Sorry my lollipop, ba na son mazan da ke wajen nan su kalle min kyawunki, shi yasa na barki a mota kin ji? Ki daina min wasan fushin nan naki, tsorata ni yake yi wallahi. Dole ce ta sa na yi hakan, don ban san iya kalar adadin kishinki da nake ji a raina ba lollipop." Wani kalar sabon ɗan sanyayyen murmushi ne ta ji ya zo mata, sai da ta lumshe fararen idanunta ƙal, don sosai take jin daɗin kulawar da take samu daga gare shi ta ko'ina. Ita ma a sanyaye bayan buɗe idanun nata da ta yi, ta ce, "To doctor, na ji, amma kada ka jima, ka san ni ma ba na son ka dinga min nisa." "An gama lollipop, ba zan jima ba, yanzun nan zan fito insha Allah." Har zai kashe wayar ta yi saurin cewa, "Please Hayati, ban lamuncewa idanunka su sauka kan kowace macen da ke cikin wajen ba, ko da kuwa staff ɗin wajen ce." Ta ƙarashe maganar cike da shagwaɓa. "Kallon mata ba muhallin idanuwa na ba ne. Ke ma kin sani lollipop."
To don me za ki yi wa idanuna kokwanto akan hakan? Wata 'yar siririyar dariya ta saki sannan ta sumbaci iska ta turo masa ta wayar. Sosai ya ji sautin sumbatar tata har cikin sassan jikinsa kuwa, har sai da tsikar jikinsa ta motsa. A hankali ya zare Bluetooth ɗin da ya jona a kunnensa da saka wayar, yana sakin wani kalar haɗaɗɗen muskilin murmushi ɓoyayye wanda ba kowa ne zai fahimci kalarsa ba. Tana kallonsa ta glass ɗin motar ya ci gaba da taka step ɗin har ya isa cikin wata lifta inda ta ƙarasa da shi ciki, sannan ne fa ta daina hango shi. Lumshe idanuwanta ta yi tare da komawa ta kwantar da kanta a jikin kujerar, tana ci gaba da sakin murmushin kewar likitan nata. Ba a jima ba ta ji ya dawo motar ya zauna. A hakan da take bata motsa ba, sai ma yi da ta yi da idanuwanta kamar mai bacci. Don ko shi ma haka ya zata, wato ta yi barcin. A hankali ta ji ya silalo da kanta saman gefen kafaɗarsa. Sai da ya ƙarasa ɗaura belt ɗin motar a jikinsa, sannan ya ɗan juyo ya dube ta a fili ya furta, "Lollipop, sai ka ce wata mage da son jiki kike wallahi, saurin bacci ne da ke." Ya ƙarasa janyo ta jikinsa, ita ko ta ƙara lafewa tana shaƙar ƙamshin turarensa wanda yake matuƙar ƙara shiga ranta da jikinta ba tare da ta san dalili ba. Har take ji za ta iya shanye turaren nasa ba tare da ta san dalili ba. A haka har suka isa asibitin. Ya yi fakin suka fito tare, suka jero tamkar wasu taurari haka suka zame wa jama'ar da suke kai kawon shiga da fita cikin asibitin. Sun zo daidai wata katuwar ƙawatacciyar baranda mai ɗauke da fulawoyi ta ko'ina, ta nan ne inda ofis ɗin Khalifa yake. Gashi kuma babu jama'a a wajen sosai. Nan ya saka hannunsa ya juyo da ita, suka kalli juna cikin ido yayin da ta yi masa alamar tambaya da ido na ma'anar tsayuwarsa a wajen. A nan ya ɗauke kansa gefe guda tare da nuna mata ofis ɗinsa. Ya ce, "Lollipop, kin ga ofis ɗina. Cike yake da tarin ayyuka da nake son yi wa jama'a. Amma zaman da muke yi tare ya hana min samun ƙarfin gwiwar in fito in yi wani aiki." Murmushi ta yi tare da ɗan dunƙule hannuwanta kaɗan ta nausar masa ciki cikin wasa tana sakin wata 'yar siririyar dariya. Sannan ta ce, "Ai na kusa dawo da kai ofis ɗin." Tana gama faɗin hakan ta yi gaba, shi ma da ya dafe cikin nasa tare da ɗan yin ɓoyayyen murmushi. Sakin cikin yayi ya biyo bayanta yana faɗin, "Matsokaniya, da kin sake kuwa kin tsaya da sai na rama don ma ki ji, ni ba wai a cikin zan rama ba." Dariya kawai ta saki yayin da ta yi saurin shigewa ɗakin da su Baffa suke, don kuwa ta san kaɗan daga cikin aikinsa ne ya aikata abin da ya ce ɗin a bainar jama'a, don ta ga take-takensa ba wai kunya zai ji ba, sai dai shi ya ɗora mata kunyar. Tana shiga ɗakin kuwa da sauri ta ƙarasa wajensu. A bakin gado ta samu Baba Yawale yana zaune yana cin ayaba, yayin da Baba Ismail ke sallar walaha a gefen gadon nasu. Inye mai ran ƙarfe kamar ba mara lafiya ba, wannan irin jonewa da Baba Ɗahara da kuka yi ba sauƙi fa. Gaskiya kamun ku bar asibitin nan ina jin dole a shafa muku fatiha, kaga sai ta ƙarasa jinyar taka da kyau in kun koma gida ko? Ta yi magana tana tsokanar su, ta zauna a kan kujerar gefen gadon bayan ta ajiye jakarta da ta yi a saman cinyoyinta. Baba Ɗahara ta ce, "Ka ji shaƙeyyar yarinya ko? Ni kwana biyu ma da baki zo asibitin nan ba, ba ƙaramin sakewa na yi ba. Dan ke dai ba kya gani ki yi shiru sai kin tanka." "Baba, ku bari zan yi muku maganinta," cewar Khalifa da ya tsaya a gefen gadon yana mai ɗan sakin ƙaramin murmushi. "Yau waɗan albarka da na ji daɗi kuwa," Baba Yawale ne ya faɗi hakan. Ita ma Baba Ɗahara ta ce, "Ato, da ka taimaka ai likita. Ni da za ka aure min ma ita, da ka biya ni, don kai ne daidai da ita, wanda zai gyara ta ita da zamanta." Kallon juna suka yi su biyu, wato Baba Yawale da Khalifa, suka yi murmushi kawai. Sannan kuma Khalifa ya sake waigawa ya dubi Hindu da ta matse bakinta ta kasa magana. Baba Ɗahara ta ci gaba da cewa, "Yarinya ta hayyaci kowa, ai gwamma ki samu mai saita ki ko kya nutsu." Zumburo baki kawai Hindu ta yi ta ki ƙara cewa komai. Duk da yaya jiki da Baba Yawale ya mata ƙin amsawa ta yi, sai dai Khalifa ne ya amsa mata yayin da Baba Yawale ya murmushi kawai don ya san rigima irin ta Hindu. Baba Ɗahara kuwa karkace baki ta yi ta ce, "Ato, ni kam dai ba za ki samu ko sannu daga gare ni ba, don ma ki ji da kyau. Ban da buƙata dama, don haka ki riƙe sannin ki tsohuwa." Tana yamutsa fuska, sannan ta zarce da faɗin, "Kuma sai na sa mai ran ƙarfe ya samo mana wata ya ƙyale ki." Ta yi maganar cikin sake turo baki. Aiko Baba Ɗahara na jin haka ta ce, "Haba ke ko ‘yar albarka, ‘yar kirki, ana maganar arziki me ya kawo canjin ra'ayi da zaki sa yayi kuma? Ni fa wasa nake miki, kin gama yaya jikin naki ji kalle ta." Wannan karan maganar Baba Ɗahara gaba ɗayansu ta ba su dariya. A daidai lokacin ne kuma Baba Ismail ya gama sallar tasa. Har ƙasa Khalifa ya sunkuyar da kai ya gaishe shi.
Sannan kuma shi ma Baba Ismail ya yi wa Hindu yaya jiki. Ƙara riƙe hannuwan baban nata ta yi, sannan ta ce, "Na warke, babana." Maganar ta katse lokacin da ta ga shigowar Dr. Mus'ab ɗakin. Sakin hannun juna suka yi shi da Dr. Khalifa. A sace ke kallon Hindu lokacin da yake ƙara duba fayil ɗin Baba Yawale da ke hannunsa. Sosai ya ga kamar ta ƙara cika. Kyau kam ya gani ta ƙara shi sosai akan ma wanda ya santa da shi. Shi kam dai yana jin sai dai a yi ta ta ƙare. Don dole ne ya sake tuntuɓar Khalifa ya ji gaskiyar lamarin. Don gaskiya gab yake da kaiwa makura akan rashin sanin shin da aurenta koko magana ce kawai irin ta Khalifa. Dr. Musab ya ce, "Baba, jiki alhamdulillah, yanzu baka jin matsalar komai a jikin naka?" Murmushi Baba Yawale ya yi tare da miƙar da hannuwansa ya shafa fuskarsa, sannan ya ce, "Eh, alhamdulillah likita, bana jin matsalar komai a jikina. Sai ma wani ƙarfi da nake ji. Allah ya saka muku da alkhairi dai likitocin nan." Baba Ismail da Baba Dahara suka amsa da amin. Dr. Musab ya ce, "Zuwa gobe za mu ba ku sallama, insha Allah." Suka amsa da Allah ya kai mu lafiya, don dama Baba Yawale ya matsi ya bar asibitin nan ya koma gida. Duban Dr. Khalifa Dr. Musab ya yi da yake a tsaye, hannuwansa zuba a cikin aljihun wandonsa. Sannan ya ce, "Doctor, mu je ofis ɗinka please, za mu yi magana." Sai da Khalifa ya duba agogon hannunsa sannan ya ce, "Ok, mu je." Haka suka fito tare. Hindu ta bi bayansu da kallo, zuciyarta a cike da jin haushin Dr. Mus'ab da ya janye mata shi, kuma alhalin ga tafiya a gabansu. Don ta gagara ta je ta ga Mama Zainab, don ta yi missing ɗinta sosai. Suna shiga ofis ɗin, zagayawa Khalifa ya zauna a saman kujerar gaban makeken tebur ɗinsa mai ɗauke da takardu. Ya dubi Dr. Mus'ab ya yi masa alama da hannu da ya zauna akan kujerar gabansa. Zama ya yi tare da furta, "Na gode doctor, daman ba wata magana ba ce illa maganar sista ɗin nan taka. Don Allah doctor, ka faɗa min gaskiya, tana da aure kamar yadda ka faɗa?" Cike da mugun haushinsa, Dr. Khalifa ya doki tebur ɗin gabansa, har wasu takardun da ke kan teburin sai da suka faɗi ƙasa. Muryarsa a zafafe ya dubi Mus'ab ya ce, "Look Dr. Mus'ab, wai kana tunanin zan maka ƙarya ne? Na ce maka Hindu na da aure, to akan me zaka nace haka ne? Ƙarya zan maka kenan? Ko kuma kana da buƙatar sanin waye mijin nata? Idan ya so sai ka ƙara tabbatarwa, tunda kana tunanin magana ta ba daidai take ba." Miƙewa tsaye Dr. Mus'ab ya yi tare da tattaro masa takardun da suka zube a ƙasa, ya mai da su mazauninsu. Shi ma ya koma ya zauna a kan kujerar tare da ƙaƙaro murmushi ya ce, "Shikenan abokina, na ji, daman dai ina son na ƙara tabbatarwa ne, don ni a zatona wallahi ba ta da aure. Amma shikenan na haƙura, yanzu na fahimta." Shiru Khalifa ya yi masa bai ba shi amsa ba, sai da Dr. Mus'ab ya isa bakin ƙofar fita sannan ya sake juyowa, ya saki murmushi ya ce, "Please doctor, idan ka san mijinta ka ba shi shawara, idan za ta fita ta dinga saka niƙab, don kalar kyawunta ne yake jaza haɗari a hanya. Sannan kuma ka ce na taya shi murnar dace da wannan zuƙeƙiyar mata da ya yi. Mu ma Allah ya ba mu irinsu." Daga haka ya fita zuciyarsa cike da takaicin rashin samun Hindu a matsayin mata. Shi kuwa fili tsaki Khalifa ya yi, sai kuma ya ji zuciyarsa ta aminta da maganar da Mus'ab ya yi masa na cewa ta dinga sakaya fuskarta in za ta fita. Wata zuciyar ta ce masa, to meye niqab? Tabe baki ya yi a ransa ya ƙara rayawa, dole ma ya nemo shi ya bata ta dinga sakawa a duk lokacin da za ta fita, saboda masu kallon matan tsiya kamar su Dr. Mus'ab. Wata takarda ya jawo ya fara dubawa kenan ya ji an turo ƙofar tare da jin siririyar zazzaƙar muryarta har cikin tsakiyar kansa ta ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai mijina, an min izini na ƙaraso cikin ofis ɗin naka mai albarka?" Wani daɗin nutsatstsun kalaman nata ya ji sun ratsa shi, magana ce mai cike da ilimi da tsantsar lafazin da ta yi amfani da su zuwa ga wanda ake so matuƙa. Janye takardar gabansa ya yi tare da komawa baya ya jinginar da bayansa a jikin kujerar, yana jujjuya ta da jikinsa, yana jifanta da wani kalar murmushinsa cikin muryarsa ya ce, "Amin, ke ma amincin Allah ya tabbata a gare ki matata ta ƙwarai. Mijinki ya yi miki izinin shigowa ki zauna a duk gunda ya miki a cikin ofis ɗin nan. Fatan dai ba za ki takura ba da nacin kallon mijinki a gare ki, sanadin jinsa da ya kusa da ke." Murmushin ta mayar masa ita ma sannan ta shigo tare da tura ƙofar sannan ta ƙaraso gabansa a cikin wata kalar takunta. Babu inda ta zauna ta yi masauki kuwa sai a saman cinyoyinsa tare da kamo fuskarsa ta manna masa kiss a goshi da gefen fuskarsa ta ce, "Ina godiya da karramawarka gare ni abin alfahari na." Zagayawa da hannuwansa ya yi a bayanta ya kwanto da ita saman jikinsa sannan ya ce, "Babu godiya tsakaninmu matata." Murmushi ta saki sai kuma ta ɗan turo baki bayan ta miƙe zaune ta kalle shi ta ce, "Mai ran ƙarfe na buƙatar ruwan sha ne.
Dan nasu ya ƙare, shine na zo nan na ga ko za su samu, duk da dai baba ya bani kuɗi na siyo musu a waje. To kaga idan babu a nan, sai ka tashi ka raka ni mu je mu siyo musu ko? Tunda dai ban san inda ake siyarwa a cikin asibitin nan naku ba. Jin bai ce mata komai ba, ta tashi tsaye da niyyar ficewa daga ofis ɗin. Yayi saurin cewa, "Tsaya matsoraciya, daga wasa." Zumburo baki ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Nan ita ma ta ce, "Ba wani nan, ai daga wasan yake zama gaske." Daga kafaɗansa yayi ya ce, "So what? Ke matata ce ai, ni fa ban ƙi a ce na bayyana wa duniya ke matata ba ce. Amma babu komai, nan ba da jimawa ba hakan zai faru." Jinsa kawai take don ta san wannan maganar da yake ba mai yiwuwa ba ce. Dan shi kansa ya san irin mummunar ƙiyayyar da iyayensa ke musu, ba zai yarda kuma ya taso musu wannan maganar ba. Tana gani har ya isa ga firij ɗinsa, ya buɗe ya ciro katan ɗin ruwa, ya biyo ta da shi har suka isa ɗakin su Baba Yawalan. Minti 5 da shigar su, Khalifa ya dubi agogon hannunsa ya ga ƙarfe 10 saura. Duban Baba Ismail ya ce, "Small dad, za mu wuce Zaria ne yanzu gaisuwa. Sakamakon ban san gidan ba ya sa na yanke shawarar zuwa da lollipop." Ya yi saurin gyara maganar da faɗin, "Ta wajenka Baba Yawale, wato Hindu." Ya yi maganar yana nuna masa Hindu da idanunsa. Baba Ismail na shirin magana, Baba Yawale ya saurin furta cewa, "A'a, ba za ku tafi ku bar mu ba. Tunda dai Allah ya sa na ji sauƙi, ba na jin ciwon komai a jikina. Ku bar tafiyar nan zuwa gobe idan Allah ya sa mun kai rai lafiya. Idan aka sallame mu sai mu wuce gaba ɗayan mu je gaisuwar." Dubansa Baba Ismail ya ce, "Baba, za ka iya zuwa kuwa babu matsalar komai? Ko dai ka bar shi ba sai ka je ba, ni na je." Girgiza kai Baba Yawale ya ce, "Wallahi bana jin ciwon komai a jikina Ismaila." Sosai Baba Ismail ya ji daɗin hakan. Don haka ya dubi Khalifa ya ce, "To sai ku bar tafiyar yau, in ya so idan Allah ya kai mu goben ma tafi duka ko?" "To small dad, ba laifi ma hakan." Baba Ɗahara ta ce, "Sai mu je tare, ni ma na yo gaisuwar. Tunda ai duk gida ne." Baba Ismail ya ce, "Haka ne, Allah ya ba da lada." Dukkaninsu suka amsa da amin. Cikin tsokana Hindu ta ce, "Kai Baba Ɗahara, ba dai kina nufin kafar ki kafar mai ran ƙarfe na ba ko? Na ma gano ki, kina gudun kada wata ta yi miki sinacin ɗin shi ko?" Wannan karan Baba Yawale ne ya amshi maganar da cewa, "Ki daina matsa mata fa Hindu, ta nemi miki alkunya ne don kina gaban babanki. Idan kuwa baki daina ba, ni da kaina zan siyi tsokanar yadda nake jin ƙarfin nan kuwa, kin ga raba mu sai Allah." Dariya gaba ɗaya wajen aka saka, in ka ɗauke muskilin naku da ya bi su da murmushi kawai. Sun jima a haka sai kusan bayan la'asar da suka yi sallah sannan suka baro asibitin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Rashin kikin ga dole zai wahala da ni, idan na ganki da cuta kin mata magani.